Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ruky Jibiya ta shiga tsaka mai wuya kan yi wa 'yan sanda karan tsaye. Manyan Kannywood sun fara yi wa Rarara magana. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya mun kawo muku labarin 'yar jaridan nan ta garin Katsina Ruky Jibiya mai shafin Girls Angle a dandalin TikTok. Bisa ga yadda ta kalubalanci 'yan sanda kan yadda suke holan masu laifi, wanda a cewar ta hakan ya saba wa doka. Kamata ya sai an kai mutum kotu tukunna ya tabbata mai laifi, sannan in ma yayata shi za a yi a yayata shi. Amma yin hakan kafin zuwa kotu za a iya gabatar da wanda ba shi da laifi a matsayin mai laifi, sai bayan kotu ta wanke shi kuma bidiyo ya yadu, jama'a su ci gaba da kallon sa da abin. Ruki ta ƙara da nuna ninkin damuwarta kan yadda aka yi holan wasu mata da ake zargin karuwai ne an kamo su daga gurin holewa, wanda a cewar ta koda kurkuku aka kai su da ake cewa gidan gyaran hali, idan sun je halin su ya gyaran sun daina, ya za su da bidiyon da aka yi musu aka yi hada a matsayin karuwai. Da wannan ta ja hankalin 'yan sanda kan wannan abu da suke yi. Sai dai kwatsam a jiya sai ga Rukin wurjanjan tana bayani a shafin nata yadda jami'an 'yan sanda na jihar Katsina suka yi mata daren mikiya suka ta sake ta fadar sarki, inda da kyar lauyanta ya sama mata beli. An kuma buƙaci ta koma, amma ganin ciwon lauyanta baya nan yasa ta gudu ta ɓuya, don bata san me zai faru idan ta koma gurin 'yan sandan ba tare da lauyan nata ba.
Assalamu alaikum. Sunana Rukayya Aliyu Jibiya, ni 'yar jarida ce kuma wakiliya ce ta tashar Tambarin Hausa TV. Kwanakin baya wani bidiyo ya fito na wasu yara wanda aka yi faredin, 'yan sanda suka yi faredin ɗinsu akan cewa sun aikata laifin karuwanci. A matsayina na 'yar jarida, na yi uploading ɗin bidiyo a TikTok page ɗina wanda na yi sharhi akan cewa ya kamata 'yan sanda su dinga bari sai idan an yanke wa masu laifi hukunci, waɗanda ake zargi da laifi hukunci, sana su ringa nuna su duniya ta gani, domin kuwa nunawan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Idan aka wanke mutum a kotu, an riga an gama tuzarta shi. Haka zalika idan aka tura mutum gidan gyaran hali ya je ya gyaro halinsa, al'umma ba za ta taɓa mantawa da wannan bidiyo ɗin ba, musamman akan 'ya'ya mata wanda za su yi aure su haihu wata rana. Wannan bidiyo ɗin da na yi, washe gari ina tafiya akan hanya, 'yan sanda suka biyo ni da motoci guda huɗu, suka tare ni akan hanya, suka sha gabana, suka fiddo ni daga mota, suka fasa min waya. Gamba Isa ya murɗe min hannuna, ya karɓi wayata a hannuna ɗayar, ita kuma ɗaya da take hannuna ya faffasa min wayata a ƙasa. Daga nan ya ɗauke ni da shi da sauran 'yan sanda aƙalla su 20 da wani abu suka kai ni gidan sarki. Bayan mun je gurin mai martaba, mai martaba ya ce a je a kai ni gidan yari har sai ya neme ni. Bayan mun zo kotu muka tarar alkali baya nan, saboda haka aka wuce da ni area command. Bayan lauyoyi na sun shiga, aka bayar da ni beli da nufin cewa in koma yau. Bayan na koma, lauya na baya nan, sai area commander ya ce dole za a kai ni headquarters. Zan je headquarters saboda kwamishina yana nema na. Na san abin da na fuskanta a gurin 'yan sanda, shi yasa ban yadda ba saboda lawyer na baya nan, ban je headquarters ba. Na gudu na ɓoye. Yanzu haka maganar da nake yi muku, na gudu na ɓoye saboda lawyer na baya nan, kuma ban san abin da 'yan sanda za su yi min ba idan na je. Akan magana da na yi wacce ba ta da wani illa, wacce kuma ina da dama da zan yi ta, amma kuma ga abin da ya resulting. Saboda haka yanzu na ruga na ɓoye saboda rayuwata. Na tafi saboda rayuwata, saboda rayuwata tana cikin haɗari, rayuwata tana cikin haɗari, rayuwata tana cikin haɗari. Shi yasa na tafi na ɓoye. Na gode.
Wannan ne ba shine karo na farko da Ruki ke kalubalantar 'yan sanda kan wannan hulan na masu laifi da suke ba, wanda ko watannin baya ma kan lamarin Abba Kala ta yi irin wannan ƙalubale ga 'yan sanda. Idan aka duba ta wani ɓangaren, ba iya Ruki ba, da yawa daga mutanen gari da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin rashin alfanun yaɗa bidiyon masu laifin da aka kama kafin a yi musu hukunci, amma babu bidiyon hukuncin da aka yi musu, wanda hakan yana ba da gudunmawa wajen ƙaruwar laifi. Duk da wataƙila 'yan sandan na yin hakan ne don al'umma su ga irin namijin ƙoƙarin da suke, ta wata fuskar kuma ya zama gani ga wani ga waɗanda suke shirin aikata laifin. Amma ta wata fuskar ana ganin kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. A nan kuma game da ƙurar da tashi tsakanin APC da NNPP biyo bayan waƙar da Rarara ya yi wa Kwankwaso kan haɗuwarsa da Tinubu. Babban furodusan nan kuma guda daga cikin dattijan Kannywood, Salisu Muhammad Ofisa, ya ja hankalin Rarara ɗin kan yadda ya saki waƙa bayan lokacin zaɓe ko kamfen ya wuce, wanda ya nuna rashin dacewa haka. A cewarsa ko yaƙi aka gama, ai zub da makamai aiki.
Kana Salisu ya nuna masa matsayin uwa da tunatar da shi irin abin da yake jawo wa mahaifiyarsa. Inda a cewarsa, inda zai yi amfani da ilimin da yake ikirarin yana da shi na addini, ba zai ci gaba da yin abin da zai taɓa mutuncin mahaifiyarsa ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni a gaskiya maganar Rara tana bani mamaki. Tana bani mamaki in the sense that, wato duk lokacin da aka ce an yi siyasa, an gama, an rufe, masu nasara sun samu nasara, wanda ba su yi nasara ba sun san ba su yi nasara ba kuma sun tsaya akan ba su yi nasara ba. To ya kamata babu sauran wani zage-zage na siyasa da waƙe-waƙe na cin mutunci da cin zarafin mutane. Amma ya kasa ganewa kuma wannan abin duka da kake gani ilimi ne. Ya kamata mai ilimi ya gane cewar ko da yaƙi aka je aka yi, idan an gama yaƙi an ajiye makamai, babu sauran wata magana da za ta biyo baya. To wannan abin da yake ya nuna cewar lalle lalle yana da ƙarancin ilimi na siyasar kanta, ƙarancin ilimi na zamantakewa, da kuma ƙarancin ilimi na hada-hada da kuma mu'amala da al'umma. Saboda haka ya kamata ya gane babu siyasa a wannan lokacin. Idan ya ci zarafin mutane ko manyanmu, shi ma dole ne ya fuskanci cin zarafi. Kuma wannan cin zarafin, abu na biyu da nake so in gaya wa Rara, da zai yadda a gaya masa ko kuma wanda suke jikinsa su gaya masa, mahaifa sun wuce wasa. Saboda duk abin da ya je ya yi, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Saboda haka ɗan kuka shi yake jawo uwarsa zagi. Mahaifa sun wuce wasa, ya kamata ya haƙura ya ajiye makamansa domin ana taɓa darajar mahaifiyarsa. Kuma zan iya barin, in ni ne zan iya barin komai a duniya saboda mahaifana. Saboda haka iliminsa da yake ikirari da shi cewa shi mai ilimin addini ne, ya kamata ya haƙuri ya bi wannan ilimin addinin da ya koyar da shi, cewa wannan abin da nake yi ba right abu nake yi ba, ina yin wani abu ne wanda yake ya saba zamantakewa, ya saba addini na, da kuma ita kanta rayuwa irin ta Bahaushe da kuma siyasar da yake tunƙaho da ita.
Shi ma nasa ɓangaren Ibrahim Sinana ya fito yawa Rarara irin wannan faɗakarwa gami da nuna masa muhimmancin uwa kamar da yadda Salisu ya yi masa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar musulmi, ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya samu wanye lafiya, Allah ka cire mana son zuciya. To magana ce nake so in yi akan babban mawaƙin nan Rarara. To Rarara, Dauda Kahutu Rarara, Allah ya rufa mu asiri. Ka tsaya ka yi tunani da hankalinka da iliminka. Uwa ba abun wasa ba ce. Wallahi lokacin da ake ta yin wannan waƙoƙin ana nuna hoton mahaifiyarka, wallahi tallahi ina ɗaya daga cikin wannan na ji haushin abin. To ka sani, tunda har mutanen nan sun nuna ba su ji daɗin irin wannan waƙe-waƙe naka ba, duk Allah ka canja salo. Kai mawaƙi ne, kana da hanyoyin cin abinci da dama, Allah ya kafa ka ya gina ka. Yanzu mun zo zamanin da wallahi soyayya ta wani wallahi takan sa mutum ma ya rasa ransa. To a ce an waye gari ana ta irin wannan abun, uwa tana da muhimmanci. Dan ni wallahi duk abin da zan yi ka haɗa da uwata na bari. Uwata tana raye, wallahi duk abin da zan yi in dai ba na alheri ba ne, ba na son uwata ta sani. Ko rigima za a yi da ni, wallahi ba na son uwata ta sani. Shi yasa kaga na zama very kan ballanta na talkless, za a fito ana aibata min uwa, kai ba zai yiwu ba. To ni shawara zan baka, wannan waƙa da kake yi taka ta sabo waƙan nan, gaskiya Dauda ya kamata a hankalta, a daraja iyaye, a haƙura da wannan waƙa da ake yi yanzu, saboda rayuwa ta riga ta canja. Yana ta zagin mahaifiyarka, ya kamata ka san uwa ta fi ƙarfin haka. Kar ka zama ɗan kuka mai jawo uwarsa jifa mana. Haba da Allah, ka yi wa mutanen nan sun nuna ba sa so. Kar ka je kuma ka zo garin taurin kai da jajircewa ka jawo wa kanka abin da zai zo ya zama matsala a tare da kai da iyalinka. Ya kamata ka tsaya kai hankali, Ka nutsu, ka san abin da kake yi. Duk irin wannan maganganu da irin wannan tunda dan jama'a kake yi, jama'ar sun nuna ba su ji daɗi ba, to a kiyaye. Ba dan komai ba, ni dan ina ƙaunar ka nake so ka guji irin wannan waƙoƙi na cin mutunci. Wallo dai ba wani kama suna kake ba, amma tunda mutane har sun fuskanta da wani kake, to ya kamata ka sassauta. Wannan ne shawara ce a gare ka a matsayina na masoyinka, a matsayina wanda na taɓa zama a ƙarƙashin ka, mun yi yawon towa da kai, nake jin haushin abin da ake ma. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ka kare mu da son zuciya dan alfarma Annabi Muhammadu. Nagode.
Wani abin mamaki kuma, su masu yi masa nasihar ba 'yan NNPP ba ne, asali ma shi Sinana bai cika shiga al'amuran siyasa ba. Shi ko Salisu dan APC ne ma tsagin Abdul Ahmad da Yahaya Bello, kamar yadda ya nuna a shafin sada zumuntarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.